Ƙaramin rikici da kuma kace na ce ya ɓarke a babban birnin jihar ta Katsina, yayin da dubbannin Katsinawa dai suka fusata akan shugaban ƙasar ta Najeriya kuma asalin ɗan jihar ta Katsina. Yayin da kamar yadda kuka ga mun fara sako muku bidiyon yadda ba su bar jami'an tsaro ba ma suka fara jiba da dutse game da yaga fastoci da kuma banonin jam'iyyar APC da kuma na shugaban ƙasar, tare da ƙona wasu tutocin jam'iyyar APC, suna yi suna faɗin ba sa yi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Haka zalika za ku ji yadda maganan kuɗi da yake ci gaba da cin ta'azzarar al'umma, tare da yadda yake sanya mazauna ƙauyuka suke kwana ba tare da sun ci abinci ba, duk da dai ga tarin kuɗaɗen a hannunsu. Hakan dai ya samo asali ne yayin da wasu daga cikin jama'a suka daina karɓan tsoffin naira duk lokacin da wa'adin gwamnatin da ta ɗiba za a daina karɓan kuɗin bai yi ba, amma sai ga wasu tsirarin al'umma sun daina karɓan kuɗin. Ko me dalilin nasu hakan? Oho. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin, sannan daga bisani da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace da 'yan Katsina su yi wa Buhari ihu tare da jifan jami'an tsaro ko kuma a'a? Sannan da ƙarshe muna so da ƙara bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan hayaniyar da ta taso na fasalin sauya kuɗi, yayin da gwamnan CBN ya ce cewa babu gudu babu ja da baya, ran 31 ga watan 1 shine ranar da za a daina karɓar tsoffin takardun kuɗaɗen. Sai dai kuma babban abin baƙin cikin ma shine babu sabbin kuɗaɗen a hannun al'umma. Masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Shugaban ƙasar Najeriya ya garzaya zuwa birnin jihar Katsina domin gudanar da wasu ayyukan raya jiha da gwamnan jihar Katsina wato Malam Aminu Masari ya yi, yayin da shugaban ƙasar ya garzaya zuwa gada domin buɗe wata gadan sama tare da wasu asibitoci da dai wasu ayyuka wanda gwamnan jihar ta Katsina ya yi. Sai dai tuni dai jama'a wasu daga cikin al'ummar jihar Katsina suka fito suna nuna rashin goyon bayan su da mulkin shugaban ƙasar ta Najeriya, duk da dai yanzu dai za mu ce an riga da an zo ƙarshe, tunda dai wa'adin shugaban ƙasan bai fi kwanaki kaɗan ya rage a sake sabon zaɓe ba a canza gwamnati. Shi yasa wasu ke ganin bai ma dace da su fito su dinga ihun ba sa yi ba, tunda dai a matsayinsu na 'yan ƙasa waɗanda suke zaɓe kuma kazalika masu katin zaɓe, kamata yi su nuna ba sa yin su ne a filin zaɓe, ba wai su fito su dinga jifan shugaban ƙasar kuma a mahaifarsa kuma a cikin jihar su kamar yadda suka yi ba, tare da sauran jifan jami'an tsaro a cikin jihar ta Katsina. Sai kuma an bayyana hakan ne dai sakamakon wannan guguwar sauyin canza kuɗi da ya taso da yake addaban 'yan Najeriya. Dubbannin 'yan Najeriya dai sun shiga cikin tashin hankali kuma sun bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa tabbas wannan sauya kuɗin ba bi hanyoyin da ya dace ba, domin tabbas an yi hakan ne domin a ci gaba da ƙuntatawa talaka da mai talaka zai ji. An ƙi a bar talakawa su huta, talakawa suna fama da yadda za su ci da kuma yadda za su rufa kansu asiri. Daga ƙarshe ma dai 'yan kuɗaɗen da yake hannunsu an ce cewa bai fi 'yan saura kwanaki 4 zuwa 5 ba kacal a daina karɓar su. Sannan babban abin tashin hankalin ma, duk lokacin da wa'adin da gwamnatin Najeriya ta ɗiba akan cewa za ta daina karɓar tsoffin kuɗaɗen, tun wa'adin bai yi ba, wasu daga cikin 'yan Najeriya suka haramta wa kansu karɓar tsoffin kuɗin sai dai sabo. Wannan abun ba ƙaramin ƙara tayarwa mazauna ƙauyuka da kuma wasu yankuna yayi ba, da yadda 'yan yankunan su suka fara daina karɓan tsoffin kuɗi. Wasu dai gani suke wannan ba adalci ba ne, domin tabbas al'umma su suke ƙara hura wutar. Sai dai kuma sun bayyana akan cewa mutanen da suka ce ba za su karɓi tsoffin kuɗaɗe ba, ba sa so ne su jefa kansu a cikin tashin hankali ko kuma da ƙarshe su yi asara. Duba da yadda ake ta kira ga shugaban ƙasar Najeriya da kuma gwamnan CBN akan a taimaka a ƙara wa'adin daina karɓan tsoffin kuɗin, amma har yanzu dai shiru kake ji, ko da an yi magana sai dai a ce cewa ran 31 ga watan 1 shekara ta 2023 za a daina karɓa. Tabbas wannan ba ƙaramin jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali da kuma fargaba yake yi ba. Wasu gasu da kuɗin amma haka suke kwana ba tare da sun ci abinci ba.
Haka zalika 'yan jihar Katsina da suka yi wannan ta'asar yayin da suke jifan jami'an tsaro da ƙona wasu banori na jam'iyyar APC tare da ƙona wasu hotunan alluna ɗauke da hotunan shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari a nan cikin Katsina. Jami'an tsaro dai sun ɗan rufe wasu tituna da kuma wasu layuka na tsawon wasu awanni a jihar ta Katsina sakamakon su ake tarzoman ta kwanta. Kuma dai a halin da ake ciki dai yanzu dai alhamdulillah tarzoman dai ya kwanta, shiru kake ji, sai dai kawai duwatsuna ne akan titi da kuma fastoci gami da banoni da aka ƙoƙƙona su ne dai har yanzu suke nan, wanda yake tabbatarwa masu sauraro da kuma al'umma cewa tabbas 'yan jihar Katsina sun yi zanga-zanga tare da ihu wa shugaban ƙasar ta Najeriya akan ba sa yi da kuma jifa da wasu manya-manyan duwatsu. Amma sai dai ba a bayyana ko an yi asaran rayuka a yayin da suke wannan jifan duwatsun ko kuma asaran wasu dukiya ba. Kawai dai an 'yan jam'iyyar APC dai sun yi asaran fastocinsu da kuma banoni tare da tarin tsintsiya da aka ƙoƙƙona. Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan fasalin sauya takardar kuɗi da ake ƙoƙarin yi a ƙasar ta Najeriya, ko kuma mu ce dai da aka riga da aka yi. A yanzu dai bai fi saura 'yan kwanaki 4 zuwa 5 kacal ya rage ba duk waɗanda yake da tsohon kuɗi sai dai ne kallon tsohon kuɗin yana baƙin ciki, ko kuma mu ce ya dinga yi wa kuɗaɗen nasa ta'aziyya. Shi dai dubbannin mutane suke tururuwa zuwa bankuna domin sanya kuɗaɗensu. Sai dai kuma mutane sun ce cewa matuƙar ana buƙatar ba tare da an jefa talakawa cikin tashin hankali ba. Akwai ƙauyuka da dama waɗanda ba san bankuna ba, wasu ma za ka samu local government ne amma banki ɗaya ne tak a local government ɗin. Mutane da dama sun ce cewa matuƙar gwamnatin Najeriya ba ta so ta gallaza wa talakawa, kamata a ɗiba sabbin kuɗaɗe a dinga shiga ƙauyuka da su. Duk wanda ya zo ya ba da kuɗaɗensa tsoffi a musanya masa da sabbi, ba tare da ma a ce cewa mutum dole sai ya garzaya zuwa bankuna ba. Duba da yadda bankuna ya zama tashin hankali, su ma 'yan cikin birane waɗanda sun saba harƙalla da kuma ma'amalolinsu da bankuna, su ma dai da ƙyar suke sha a bankuna, ina kuma ga mutanen ƙauyuka mazauna karkara waɗanda su a rayuwarsu ma gaba ɗaya sai dai kawai sunan bankuna suke ji, dubbanninsu ma dai ba su ma yarda da tsarin bankuna ba. To ta ya za a ce cewa su je su kai kuɗaɗen su banki? Shi yasa masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan fasalin sauya kuɗin, da kuma shin kuna ganin ya dace da Katsinawa ihun da suka yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari wanda yake kan kujera kuma a cikin jiharsa ta Katsina? Shin kuna ganin ya dace da suka masa wannan ihun? Duk da dubbannin al'umma sun ce cewa fa Buhari fa ba fa lalle ba ne idan ya san halin da talakawa suke ciki. Shi kuma dai Buharin ya bayyana akan cewa tabbas talakawa dai sharholiyarsu kawai suke. So ake dai a kafa ƙasar a hanyar tarihi mai kyau kuma tarihin da zai ɗore. Sai dai dubbannin al'umma sun ce cewa ba wani tarihi face gallaza musu kawai da ake a wannan mulkin. Ya samu sai so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da wannan mulkin.